Kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin sharhin 'yan jarida, shiri da 'yan jaridu kan baje kolin su domin su fito da abubuwa tafsilan, ba don komai ba saboda masu kallo da sauraron labarai da al'amuran da kaje su dawo a Najeriya da kuma a makwabtanmu da duniya baki ɗaya su zama ala basiratin. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Kamar kullum, yau ma tare nake da Malam Umar a ɗan mutanen Gombe daga gidan talabijin na Kaftan. Malam Umar, assalamu alaikum warahmatullah. Da fata an zo lafiya.
Alhamdulillah, lafiya.
A ɗaya hannun nawa akwai Hajiya Madinatu Dauda na Dabo na Hajiya Madina ikon Allah. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barkamu da warhaka.
Da fata an shigo lafiya.
Alhamdulillah.
Za mu dubi batutuwa kamar haka. Al'amura na 'yan arewa sai 'yan arewa. Lokacin da Atiku Abubakar ke mataimakin shugaban ƙasa shekarar 2001, ya yi wata hira da wata kafar yada labarai babba, inda ɗaya daga cikin bayanan da ya wanda suka shahara a kunnuwan mutane shine yana mamakin yadda 'yan arewa suke nuna ƙiyayya ga 'yan uwansu 'yan arewa. Ya ce a matsayin mataimakin shugaban ƙasa kuma lamba biyu a Najeriya, duk lokacin da wani dakare ya samu damar saurarensa, abin da yake yawanci 'yan arewa ke faɗa shine a cire minista ne, a cire DG ne, a kawo ne. Ya ce wannan abu na bashi mamaki, abin ma ya zama kamar wata cuta. Ya ce amma 'yan kudu ba za ka taɓa jin sun zo suna neman a cire 'yan uwansu ba. Me ya dalilin wannan? 'Yan arewa, ina mafita ga wannan dambarwa? Akwai kiraye-kiraye da suka yi yawa a shafukan sada zumunta, a jaridu, a talabijin cewa lallai alayhin sai wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, yadda minista babba na tsaro Badaru ya tafi, ya kamata shi ma Matawalle Maradun Bello shi ma a raba shi da aikinsa. To ko menene dalilin da yasa ake sa a raba shi da aikin nan nasa? An ce akwai korafe-korafe da aka yi ta yi a game da shi. To shine in suke cewa kamata a yi a bincika korafe-korafen ko kuwa a kori mutum a aiki ba tare da sanin haƙƙin al'umma ba. Sun ce irin wannan ya faru a shekarar 2007, inda shugaba Goodluck Jonathan ya kori shugaban dakarun tsaro, wato Abdulrahman Dambazau, aka zarge shi da waɗansu abubuwa, abubuwan da har yanzu an kasa tabbatar da wannan zarge-zargen. Haka kuma shi ma Victor Malu, an shekarar 2001 shugaba Obasanjo ya dakatar da shi, aka mai ritaya saboda zarge-zarge da korafe-korafe. Gashi dai an dakatar da shi ba bisa haƙƙin shari'a ba, amma kuma zarge-zargen har yanzu, har Victor Malu ya rasu a shekarar 2017, ba a same shi da wannan laifuffukan ba. To za kuma mu dubi batu na uku aka inda wato 'yan Najeriya suke ƙoƙarin ganin cewa kamar jam'iyya ɗaya ake fa nema a zama a Najeriya, wato one party system, inda in ka dubi wato arewa maso, in ka dubi arewa baki ɗaya, in ka tafi arewa maso gabashin Najeriya, in banda jihar Plateau da jihar Bauchi a cikin jihohi guda biyar, duka jam'iyyar APC ne suke da mulki. Idan ka dubi arewa ta tsakiya, ina ga in banda jihar Benue, ina ga za ka ga duk yawanci jam'iyyar PDP ne. Hakan in ka tafi gabashin Najeriya, za ka ga kusan duk, kai yanzu ma inda ba a samun wato yan APC da yawa shine ƙasar Ibo. To in kasa jiha ɗaya ce kawai take da shugabanci na gwamna na APGA. Shin me wannan ke alamtawa a batu na dimokuraɗiyyar Najeriya? Za kuma mu dubi waɗansu kamfanoni da yawa da suka rushe a arewacin Najeriya. Dai alhamdulillah an samu waɗansu kamfanonin sun taso, amma dai da yawan kamfanoni a jihohin arewacin Najeriya wala da sun rufe, kuma sun aika ma'aikata dubbai zuwa gida ba su da sana'ar yi. Idan dama ta ba da, za mu tafi wato za mu dubi batu na jirgin ƙasa da ke sintiri tsakanin Abuja zuwa Kaduna, al'amarin babu daɗi. Waɗannan su ne abin da za mu tattauna. Za mu fara da batu na farko. Mana Umar, Atiku Abubakar ya yi wannan bayani na 'yan arewa. Ka ji abin da yake faɗan cewa duk lokacin da wani ɗan arewa ya zo ya samu dama, a mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya gaishe cin tuwo ko wani abu, da ya samu dama zai ce, "Ai ya excellency, ministan nan fa da ka tura, ministan kaza, gaskiya cire shi ya kamata a yi saboda a kawo wani." Ya ce Atiku Abubakar shi wannan abin har mamaki yake ba shi. Me ke faruwa da mu yan arewa ne?
To, a alal hakika wannan ɗabi'a da kake magana abin takaici ne ƙwarai da gaske. Kamar ɗan arewa mutum ne da ake yabonsa sallah, sai kuma kaga ya kasa alwala. Wannan kyakkyawan tsari da ɗabi'u da aka san arewa shekaru aru-aru, to sannu a hankali tana ta caccanzawa daga kansa, tana rungumar wata ɗabi'ar da Allah kaɗai masani inda ɗan arewa ya koyo waɗannan ɗabi'u, ya kuma gina kansa a kansu, ya kuma ɗabi'antu da su, ya zama kamar shine tambarin sama.
Addininsa bai nuna masa haka ba.
A to lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo, Sun tarar da arewacin Najeriya bisa cikakken tsari na shugabanci da shari'u da kotuna da alƙalai da kowane irin tsari na zamantakewa, auratayya, rabon gado da komai yana nan da 'yan doka. Wanda kuma kudancin Najeriya ma a lokacin kara zube suke, waɗansu ma ko sutura ba sa sawa. To amma sannu a hankali sai ya zama waɗannan a rashin kirki da rashin abin nan ɗin ana wato jeho mana su kuma muna karɓa. In ka kalli waƙoƙin zube na marigayi Sa'adu Zungur, ya yi maganganun nan tun kusan a ƙarnin da ya gabata. Amma har yau kamar a cikin wannan da'irar muke, Arewa Mulukiya, in ka kalli wannan abin nan
Ya ce arewa, in kan arewa ta kasance da karuwai, ɗan daudu da magajiya, ga mashaya gidan giya, ga wane ne, ga wane.
Ga mabarata ko ina. To ya wasafa arewa kuma kamar wani abin nan ne, kamar wake up call ne haka, irin gyara kayanka haka yayi dan ko za mu farka. To ina ga barcin ma muka sake nitsewa ciki, maimakon mu farka to barcin muka daɗa yi, kai ka ce kamar Ashabul Kahfi, muna ta barci ba mu san ranar tashi ba. Mu dawo kan maganan shi a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Kafin ya yi wannan maganar, ai Malam Aminu Kano ya wasafa Bahaushe da irin wannan ɗabi'a. Ya ce arewa mutum a Najeriya mutum uku ne. Ya ce akwai ɓarawo, akwai munafiki, akwai shashasha. To bari mu ɗau shashasha ɗin saboda shi ne darasinmu yau yake kansa. Ɗan arewa, ai Malam Aminu Kano ɗan arewa ne, ɗan jihar Kano ne. Baka isa ka goranta masa ma da wani abin nan na cewa kai ka fi shi zama cikakken ɗan arewa ba. Dan adawa ma ya yi ta yi na ƙoƙarin ƙwato 'yancin arewan har ya bar duniya. To Malam Aminu Kano ya ce idan kana neman shashasha ka samu ɗan arewa, to ka shafa da fatiha kawai. Saboda shi ne kawai idan kana son ka rataye ɗan uwansa, to zai ara maka igiya. Kuma shi ɗan arewa ya yi imani da cewa babu Allah bai da rabon mutane da yawa da zai ba wannan ya ba wannan ya ba wannan. A'a, shi ɗan arewa ya ɗauki wata ɗabi'a ta cewa sai an hana wane shi yake samu. Alhalin arziki ne Allah yake saukarwa, ya ce ga wanda ya ga dama. Yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Ba tare da hisabi ba zai iya baka ya ba wannan ya ba wannan. Yanzu haka da zaka zo ka buɗe shago a ƙofar ofis ɗin nan na wasu kayayyaki, ba sai mun ambaci wani abu ba, sai aka ga kana ta ciniki kana samu, sai ga kawai wani ɗan arewan shi ma ya zo ya kara kusa da kai kuma irin Irin kayan ba zai yanzu ko akan wuta kake ganin wuta na bada hannu, yara suna kasuwanci, sai kaga kusan mutum 10 yan arewa ga su nan duk abu ɗaya suke sayarwa.
Irin kayan zai je ya siya. Gaskiya ne.
Sai ka yi mamakin, to wannan wace irin basira ce? In wannan ya riƙe Tocila, wannan kuma ya riƙe wasu kayan na waya mana, ko kuma wasu huluna ko kayan sawa ko kayan wasan yara, amma sai ka ga su jere kowa da irinsa.
Tocila. kayan waya,
Har wani yake cewa wai akwai wani yana tsokanan Fulani cewa wai wasu Fulani ne suka shiga harkar tsire. To su uku ne, in suka je suka ɗauko tsiren, wannan yana gaba, wannan yana bin sa, wannan ya ce ga tsire, sai wannan ya ce ga wani ma, ga tsire, ga wani ma, su haka suke.
Ga wani ma.
Ga wani ma.
To ga wani tsire.
Ga wani tsiren ma. To wato matsalar ta bi jinin jikin mutanen arewa. In ka kalli manya-manyan ofisoshin mutanen arewa a Lagos ne ko a Abuja nan, in ka shiga ofisoshin Bazazzagi ɗan uwanka daga Zaria ko ba Kano ko ba Katsina ko ba Sokoto, sai ka ga mutanen kudu ne ma'aikatansu.
Zaria.
Sai kai ta mamakin me yasa ya zuba mutanen kudu a ofishinsa, ya kewaye kansa da waɗannan. In ka zo ma wata typical mutumin ka ne na ƙauye na karkara ya zo, sai ya samu wata Ngozi ba ta ma jin Hausa, kuma ba za ta iya ba shi dama ya ganka ba. Don haka waɗannan ɗabi'u sai suka zama mana ruwan dare. Sannan aka fara maganan cuku-cuku na gwamnati na kayan more rayuwa na dimokuraɗiyya. Yawanci za ka ga, ban ce duka ba, sarakuna idan suka je ofisoshin manyan 'yan siyasa, za ka ga maimakon a ce ai kwalbati, muna da matsalolin magudanan ruwa, muna da matsalolin hanyoyi, muna da matsalolin ruwan sha, asibitocin yanki na sun lalace, to sai kaga ya buge da bukatun kansa da na iyalansa, abinda ya kai shi kenan, ko kuma ga wata takarda da yake bi ta kwangila. Manya-manyan mutane da za su zo suna wakiltar al'umma, idan suka zo ba sa maganar al'umma. Ai shugaba Jonathan ma, tsohon shugaban kasa, ya faɗi haka. Yace yawanci 'yan arewa idan suka zo min da bukatu, to ba na jama'a su suke zuwa, nasu ne na ƙashin kansu.
Na karan kansu.
Yace to ya za ka iya yi? Kuma idan kai ɗin ba zai faɗa ba, to sai kullum a riƙa ganin ka akan wani mugun mutum. To shi Alhaji Atiku Abubakar da ya faɗi waɗannan maganganu, ba za mu yi mamaki ba. Lallai yana cewa duk wanda ya je ofishinsa sai yana ƙoƙarin a sauƙewa ni shi a naɗa shi.
Ko a
A sauƙewa ni shi a naɗa shi, maimakon ni ma a naɗa ni ko kaza. To irin wannan ɗabi'ar muna ciki, amma kuma hamzari ba gudu ba. Na san Hajiya za ta zo ta yi wannan maganar. Sai mu kalli in kai ta ɓarawo, sai kai ta mabi sawu.
ka bi ta mabi
Shi ɗan arewan da muka yi magana cewa ba a ɗaukansa aiki a ma'aikatun da na ɗan arewa ne. Idan ka ga ana walwala a wasu ma'aikatu, to za ka ga kawai mutanen kudu ne. Wani Ibo ya samu aiki, duk ya cika mutanensa. Wani Bayarbe ya samu aiki, ya cika mutanensa a wajen. Amma Bahaushe za ka ga shi kaɗai zai shiga, shi kaɗai zai fita. To wannan ɗabi'ar kuma tana tambaya, domin za ka ɗauko wani ɗan arewa naka, sai ga yana shigowa kai zai fara yaƙa. To ya za ka jawo shi jikinka? Sirrinka kuma dama a waje yake sarari, kamar gidan rediyo kawai ya ɓarar da sirrinka. Yadda ya ji haka zai ɗora, kamar ba ma wani kishin abin nan ba. Idan kasuwa ne ka saka yaran kasuwanci a shago ko wata ma'aikata, kafin ka ankara yanzu ya fara sa irin suturarka, ya fara neman irin motar ka ya hau, ya fara neman idan ƙarerin gida shi ma da zai fara watayawa irin naka. Shekara nawa kai kana
Ka shekara 30 kana ƙoƙari kana wahala.
Matsayinku ba ɗaya ba, kai an kawo ka ci arziki, to kwantar da hankali mana, wata rana sannu a hankali zaka isa wannan matsayi. To amma shi ɗan arewa dare ɗaya yake son ya kai inda ya kamata. To irin waɗannan ɗabi'un dole in kai ta ɓarawo sai kai ta mabi sawu. Ɗan arewa daga sama har ƙasa ɗin muna buƙatar garan bawul da za mu canza ɗabi'unmu, mu canza halayenmu, mu canza ɗabi'un da na banza waɗanda ba ɗabi'unmu ba ne. Wannan karamci na girmama baƙo da mutunta juna da sada zumunci da waye duk suna nema su zama
Suna zama tarihi. Hajiya, wato a majalisa da kika fi daɗewa shekara 20 da muna da labari, Malam Umar ya ɗauko wata magana, sai kika ga cewa sanata daga jihar Arewa, sai kiga yawancin wanda yake sa a ofis ɗin shi bai ɗauko irin technical aid da ake cewa, bai ɗauko 'yan arewa, sai kika ɗauko 'yan kudu. Su kuma 'yan kudu nasu 'yan garin suke ɗaukowa. Shin wannan abin akwai alamun gaskiya a cikin shi?
To, akwai alamun gaskiya, tunda ai baka aiki da mutumin da bai yarda da kai ba. A lalacewa muka yi a arewar, domin inda za mu bi sahun manyanmu da suka gabata, ai ba su nuna mana haka ba. Sun yi aiki da 'yan arewa, sun yi aiki da kai, sun yi aiki da 'yan Najeriya. General abin da zan ce kenan, sun yi aiki da 'yan Najeriya, amma sannu a hankali sai aka fahimci cewa cikin waɗanda aka yi aiki tare da su akwai wanda ya dasa yadda a zuciyar shugaba. Sai ka ga kila ɗan kudu ne. Shi ɗan arewa, kamar yadda Umar ya faɗi, ya zo ya ganka ka taso, kai ne shugabansa, kai ka ɗauke shi aiki, amma yau yana so ya sa riguna irin naka, yau yana so ya hau irin motar da kake hawa, yau duk abin da kai a matsayinka na shugaba yana so ya gasa da kai. Amma shi wannan ɗan kuɗin wanda aka ɗauke shi aiki, ko a gaisawa da kai a matsayinka na shugaba, in ka zo da safe za ka gane bambancin wane ne wanda ya fi girmama ka a tsakanin 'yan arewan da kai wa hanya ka ɗauke su da 'yan kuɗin da ka ba su dama su ma ka ɗauke su. Wane ne ya fi ɗaukan ka da kima? Wane ne ya fi girmama ka? To dukkan waɗannan ɗabi'u da tarbiyya da da muke da su a arewa duk sun salwanta, sun sa mun fita daga hanyar addini. Abubuwan da addini suka koya mana na zamantakewa, na tabbatar da gaskiya, na riƙon amana, ba ma bin su. Yanzu gaba ɗaya mun koma bauta wa kuɗi, daga kan manyanmu har na ƙasa da mu. To.
To ni abin da zan iya ce maka kenan. In ba haka ba, to yau ka samu yaro da yake neman aiki, kana da mukamin, ka ɗauko shi. Maimakon ya zo ya taimaka maka wajen gina wannan wuri da ka ɗauke shi.
Ƙoƙari ke kashe ka.
Masha Allah.
Zan ƙara miki
Ko ya kashe ka ko ya ƙara rusa maka wannan ma'aikatar.
Bari in ɗan ƙara miki wani labari sai ki ci gaba domin zai ƙara miki.
Eh, ƙwarai kuwa.
A Kano a rediyo na ji wannan magana. Wani ne ke ƙorafin cewa masu kuɗi na Kanawa sun fara janyo irin waɗannan 'yan kudu ɗin. Sai malami yake ba da labari ya ce ya san wani yana faɗin shagunan shi irin tafka-tafkan shagunan nan na Kano. Irin su Welkiya da sauransu, bai faɗa ba, ya ce yaro ne aka ɗauka Bahaushe, mai wurin Bahaushe ne, amma duk ranar Juma'a sai wani ya zo sai ya sai katan ɗin madara, katan ɗin Indomi guda ɗaya gab da Juma'a. To kuma dama shi irin shi ba makashiya ba ne, irin wanda suke miƙa kayan ne. Ashe duk in za a tafi sallan Juma'a sai ya ɗauki katan ɗin Indomi empty, sai ya zo wurin kashiya ya buɗe ya cika shi da kuɗi ya sa salatif, sai ya je ya aje cikin sauran katan ɗin Indomi. Sai wannan shi kuma abokin shi sai ya zo sayan katan ɗin Indomi, sai ya ɗauko, sai a ɗauki kuɗin a bashi.
Sai a ɗauki
Ya fi wata 6 yana wannan, sai ya cika.
Amma abokin in ya zo yana biyan kuɗin katan.
Yana biyan kuɗin katan ɗin Indomi.
Saboda a rufa ma sauran abokan idanu su ɗauka.
A'a. Yawwa, eh, dama ai shi ya zo sai Indomi, amma shi yaron da zai miƙo zai kawo ɗauko mishi katan ɗin. Wallahi da nan dubu dubu ta aka kama shi. Da aka kama shi aka ce so tun yaushe ke, yace ya fi wata 6 duk Juma'a sai ya yi wannan, ya cika wannan katan da kuɗi. Me kake yi? Ya sai babur, ya sai fili, ya yi kaza, yana yawace yawace.
Sai kashe wannan kuma.
To a yi wata 6, in ma ba ƙarfin arziki ba, ana ɗauka in ma miliyan 5 5, in miliyan 3 3 ma ake ɗauka a wannan katan ɗin, ko miliyan 2 2 ma, duk wata miliyan 8 kenan, so takwas. In ba dan ƙarfin arziki ba da wurin ya
So 12 a shekara.
To a wata 8 ya yi so huɗu kenan. To kin ga in ba dan ƙarfin arziki ba da ya kare shagon.
Ya rushe.
To ci gaba.
To malam, ina da ƙawa da muka tashi tare. Ta kafa shagonta na sai da abinci. Abinda ta karanto kenan daga Turai, ta dawo gida ta kafa shago. Muna ji muna gani, billahi lazi wanda ta ɗauka manaja ɗan Inyamuri ne. Ɗan Inyamuri shi ta ɗauka manajan wannan wurin. Tana da ƴan uwa biljik ga su nan da ya kamata ta ɗauka, waɗanda ma suka ƙware, suka je makarantar kimiyya da fasaha suka koyo wannan sana'ar, da mata da maza da za ta ɗauko su su taimaka mata wajen inganta wannan shagon. Ta ɗauko Inyamuri a matsayin manaja. A wajen wannan ɗan Inyamurin ne nake ganin littattafai daban-daban na yadda ake gudanar da wuri.
Books of account.
Eh, ƙwarai kuwa. Yau in ₦10 ya fita, zai rubuta menene ₦10 nan ya fita a kai. In abu ne aka siyo na amfani a shagon kuma sai ya lissafa ribar da aka samu. Wannan ɗan Inyamuri ta ɗauko, har ta bar duniya ɗan Inyamurin nan shine manajanta.
Allahu akbar.
Har yau ƙannanta da suka zo suka riƙe wurin ma suka ci gaba da riƙe shi.
Allah sarki.
Domin ya nuna ya kwatanta gaskiya da riƙon amana. Na cewa eh, matan nan ta dube shi ba shi da aiki, ta ba shi aiki. Tana kuma biyan shi a matsayin wane. Yana girmama wannan matan fiye da wani abu da kake tsammani wallahi. Mu ma kanmu da muka santa da muka tashi tare, idan muka zo namu ma girman daban ne. Za a ga, a wannan ƴar uwar hajiya ce, wane ne, ai ta sama da kai, ana ƙasa da kai, ana nuna maka kima cewa kai mutum ne. Amma ɗan arewa farko tukun sai ya harare ka daga ƙasa zuwa sama ya duba Jiya da ta zo wa irin kaya ta sa, yau wa iri ta sa, yau anya ta fito a matsayinta na wacce ya kamata a girmama ko ba Eh, to gaba ɗaya mun riga mun gurɓace da manyanmu da ƙanananmu.
Na sama. Yana gatsi ne. Ko kuma haka ba. Subhanallah.
Kuma gurɓatan nan, in muna ganin kamar mun gurɓace ɗin tsakanin mu ya mu ne kawai saboda nema wa iyali abin da za su ci. To mun gurɓace, mun gurɓatar da 'ya'yanmu, mun kuma nuna musu irin ɗabi'unmu da muke yi a waje da ya kawo wannan nakasu a arewa. Yanzu arewan nan da na san da na aka haife ni na tashi a cikinta, ba haka na yi tsammanin za ta zama ba ya zuwa yau.
Ci gaban da ya kamata a samu a arewa, wallahi wallahi, ko da arewa bata zama komai ba, tafi ƙasar Dubai. Tunda muna da ilimin, muna da basirar, muna da kuma arziki da Ubangiji Allah ya bamu. Amma yanzu sai ka fito ka ga alamu cewa wani gwamna yana inda ya san ana da albarkatun, sai ya nemo 'yan ƙasashen waje 200, 300, 400, ya biya su. Ga ku 'yan ƙasa ba, ya biya su su zo su haƙa ma'adinan, a mai da shi mai kuɗi, ana girmama shi. Duk inda aka gan shi a kusan shimfiɗa mai babban riga don ya taka ya wuce saboda neman girma. Ya kuɗin shi kaɗai, daga shi sai mutanensa sai 'ya'yansa, wato ya zama mana ramin kura. Maimakon a'a, basira da ilimin da ike da shi ɗin nan ya reni sauran mutane, ko da ba na mazaɓarsa ba, ko da ba na ƙauyensa ba. Don alheri in ka yi, ai abu ne da zai bi ka tun kafin ka bar duniya. Ubangiji Allah zai nuna alamunsa a jikinka. Haka ne ko? To a wannan abin gaba ɗaya ya kau a arewa. Ka duba yanzu a arewan nan ne fa iskil. Umar ya fara abin, ya faɗe su yadda ya kamata. Arewan nan ne yanzu har muke haihuwan 'ya'ya da za su tashi su ɗauki wuƙa su daɓa ma uwa, su daɓa ma uba, su kashe iyayensu. Kuma ba kunya, da an yi mai tambaya, "Eh, ni ne na ɗauki wuƙa na daɓa mata. A eh, ni ne, ni da kaina na ɗauki wuƙa na daɓa masa." "Ka kashe ubanka?" "Eh, na kashe shi." Ba wani dalili ƙwaƙƙwara guda da zai sa ɗan da ka haifa ya ɗau wuƙa ya kashe ka, ko ya ɗau bindiga ya harbe ka. To in an biya an tambayi ɗan yaron aka ce, "Me da me kake sha na juyar da hankali?" Ya ce yana shan taba. Ya ce kuma jefi jefi kila in ya haɗu da abokanai su bashi wasu ƙwaya da zai haɗiya, mai yiwuwa sau ɗaya a sati ko sau biyu a sati, haka dai in ya samu, amma mafi yawan abin da yake sha taba. Me yasa muka bar 'ya'yanmu suka yi wannan lalacewar? Mu kanmu mun lalace. Muna buƙatar gyara, muna buƙatar addu'a, muna buƙatar mu bi abin da addinanmu ke koya mana in dai muna nema mu ci gaba. To wallahi wannan abu da Baba Atiku ya faɗa gaskiya ne, kuma har yau ana yi. Har yau ana yi.
To a baƙin ciki ne ko hasada ne?
Duka. An haɗa duka. A ba an ce akwai shashasha ba, akwai munafiki. Eh, ai duk ɗabi'unsu ne. Fi sabilillahi, eh mana, ga manyan mu sun faɗa.
To shashan
Kana shashanci.
Ga Sa'adu Zungur shi ma ya faɗa.
Eh?
Ga Sa'adu Zungur shi ma ya faɗa.
Ya faɗa. Marigayi Alhaji Aminu Kano shi ma ya faɗa. To dukan waɗannan abubuwa da ya jera guda uku, ai duk suna nan a arewan, ba ya gansu ba ne ya faɗa. Saboda Allah. To a zamanin su ma ba su yi ƙarfin da suka yi a yanzu ba.
Ba su Ba faɗaɗa haka ba.
Har yau ana wannan abu da Atiku ya faɗa tun shekara 2000 Da ɗaya kace, shekaru 14 kenan da suka wuce, har yau ana yi.
Da ɗaya.
Eh, ni ce nake da mukami, sai ka zo ka samu babba da ka san yana da ƙarfi, yawa, ya san wasu a madafun iko, sai ka zo ka ce, "Ai wallahi ranka ya daɗe, na zo ne in gaya muku abin da ke faruwa. Wannan Hajiya Madina Dauda ɗin, gaskiya kuna ganin ta ne daga waje kamar ta ƙware a wannan aiki. Eh, kamar ta kuce kuma kamar ta ƙware, ba ta ƙware ba. Kaza da kaza da kaza da kaza take yi a bayan fage. Saboda haka in kuna son abin ya gyaru, ina ga ya kamata ku cire ta, ku ɗora wani, ya kawo sunan wani wanda in aka kawo sunan shi ne ƙila mai bashi kwangila. In kuma aikin yake so, shi ma in aka kawo wani nan da ya faɗa zai ɗauke shi aiki." Hassada da ƙyashi da baƙin ciki su ne yanzu suka yi mana katutu. In gaya maka, in kai ka zauna a wurin aiki ka yi shekaru da muka yi, kamar ɗazu da muke bayanai da kai kake cewa a'a, to wuraren da kika yi aiki kin ce kin san baki san ana abu kaza ba, baki san ana abu kaza ba. To ko da na sani, ban shiga ayarinsu na yin wannan abun ba.
Balle ki
Ni tawa tarbiyyar da ubana da uwata suka bani, ba su ce min abin da kake yi in sa idanuna in ga kwaf, in san ko kana yi da gaske ko baka yi da gaske ba. Ni in yi tawa da gaskiya. To wannan gaskiyar ita ce ta cece ni zuwa yau.
Alhamdulillah.
Duk abin da ake cewa ana yi, ana yi, kuma ina sana ana yi, ana kuma faɗi in ji a kunne na. To amma matuƙar dai ba zuwa ka same ni kan mintsine ni ba in ce zan rama ko ba zan rama ba, to wallahi abu ne mai wuya in bi sahunka. Yawwa, saboda haka arewa ina roƙo gaskiya kafin dai mu kai wani wuri, zan roƙi manyanmu. Iske baƙin ciki yake damuna wani lokaci a ce eh an buɗe makarantu na koyar da addini da abubuwan da addini suke son mutum ya yi domin ya samu karɓuwa a duniya, ya samu karɓuwa a lahira. Sai a samu miyagu. Kana ta faɗa cewa a Katsina ne aka samu wata makaranta da malamin yake wa 'ya'ya maza fyaɗe ko? To na ce maka a Kaduna ma an samu a bakin ruwa. An kafa makaranta ne an ce ta Islamiyya ce. Amma malaman ba abin da suke sai ɓata 'ya'yan mutane. To wa'annan 'ya'yan da aka ɓata su, su ma duk inda suka tafi in suka gaɗa suna son su ɓata shi. To me zai hana shugabanninmu? Muna da majalisu manya-manya, ga majalisar dokokin ƙasa, ga majalisar addinai na musulunci da na kiristanci, muna da su. Kuma wa'annan masu ɓata garin nan ba a cewa a'a addini ɗaya ne, gaba ɗaya sun cakuɗe. To ya kamata manyanmu su yi hoɓɓasa su tashi. Idan ana son arewan nan ta farfaɗo, wallahi su yi hoɓɓasa su tashi, su nemi hanyar gyara waɗannan abubuwa kafin dare ya mana.
To Allah ya samu dace. Bari mu tafi maudu'i na gaba. In kuka lura, Hajiya Madina, Malam Umar, shine wato shafukan jaridu sun cika sun batse da kiraye-kiraye tun da aka samu kafar cewa ministan tsaro Badaru ya ce baya da lafiya ya aje aiki, aka yi ta yanzu ana ta kwarototo cewa Matawalle a sauke shi, ai Matawallen Bello Maradun akwai zarge-zarge a kansa, ai tun yana gwamna ana zargin yana tare da 'yan ta'adda, ai ana zargin wannan minista da ya je ya karɓi yaran nan ya ba da kuɗi, a cire shi, a cire shi, a cire shi. Na ga wani rubutu da wani ya ce to wai ba wai menene ya sa ba za a ce a binciki Matawalle akan waɗannan abubuwa ba, in an same shi da su a sauke shi, kamar yadda irin su Victor Malu suka su Abdulrahman Dambazau aka sauke su, kuma daga baya har yanzu an kasa tabbatar da laifin da aka yi musu. Kuma matsalar Najeriya, na ga wani, ina jin malamin shugaban jami'a ne, aka ce a sauke shi, da aka sauke aka ce yayi ana zargin sa, da aka sauke shi aka naɗa wani, sai kuma aka gama aka sa committee of inquiry ta gano ta bincike, sai aka gane bai da laifi ko ɗaya, sai ce to bayan an cire shi an sa wani, sai ce to a maida ni mukami na
kawai.
Kuma ba a maida shin ba.
A ai kuma
Ko ba gane ba. So To kaga kamata i da farko ina son daga gare Malam Umar, Matawalle wanda ya laifin Matawallen ne?
kunya ce ta hana su ne.
Yawwa, wato yadda ka faɗa, gwargwadon yadda aka yaba wa shugaba Tinubu wajen naɗin Janar Christopher Musa a kan wannan mukamin, gwargwadon haka kuma ake kushewa shi shugaba Tinubu wajen ƙyale Matawalle akan kujera, kuma kowanne yana da dalilansa. Wannan maganan Christopher Musa ba ita muke ba. Me yasa ake kushe Bello Matawalle? Na farko, ba ma wai maganar cewa ba shi da ido a harkar ko masaniya, ina jin wancan satin Hajiya ta yi wannan magana, babu inda aka ce ya je ya karanta wani course ko da na wata ɗaya ne akan abin da ya shafi tsaro. Ba shi da wani background kwata-kwata akan wannan ɓangare, an ɗauko shi an damɓara shi a cikin harkar tsaro. Kaga ɗaya kenan. To ba ma wannan ne inda gizo
An taɓa sa ministan tsaro lokacin Jonathan.
Eh, to wani da za mu ce lokacin taɓarɓarewar tsaron bai kai haka ba, hankulan mutane ba ma a nan yake ba. Babban abin da Najeriya ta fi sanyawa a gaba watakila harkar bunƙasa tattalin arziki ne da makamantansu, amma inda akan tsaro ne ƙasar tafiya kamar yadda muke ciki a yanzu, to dole za a kushe irin wancan naɗi ma, duk da cewa ya taka rawa a wancan lokaci. To amma shi Matawalle ba fa rashin sanin harkar tsaron ne kaɗai ba, har ma da waɗannan zarge-zarge ba fa daga 'yan adawa kaɗai aka same ta ba. An samu wani tsohon ma'aikacinsa wanda ya zo ya hira da manema labarai yake bayyana haka, cewa Matawallen nan fa ya taɓa sayan Hilux Hilux sun kai wajen 36 ya raba wa manyan kwamandojin 'yan bindiga a jihar Zamfara lokacin da yake kan gwamna.
Sa'an nan Matawallen nan mutum ne fa wanda yake gayyatan su waɗannan 'yan ta'adda su zo su sha shayi, a ci abinci a gidan gwamnati, kuma in sun tashi a raka su, a yi musu tukuici ma na kyaututtuka. Wasu zarge-zargen sun zo suna cewa yawanci fa kuɗin fansa da ake biya fa ta cikin gwamnati ake bi a kai kuɗin fansan nan a karɓo mutane. To irin waɗannan zarge-zarge, ya ilahil alami, idan har shugaba Tinubu yana son, ko ba a bincika an tabbatar da su ba.
Kam amma ya kamata a bincika ne ko?
A'a, idan shugaba Tinubu yana son ya yi aiki da Bello Matawalle, ya yi aiki da shi, ba wanda zai hana shi, saboda ita gwamnati dama kamar a wato dattin rafi ne. Za ka samu mai kyau da robobi da itatuwa da waye da watakila kayan marmari. Ba lallai sai ya naɗa Matawalle a kan abin da ake zarginsa a kai ba, babu hikima da lissafi a cikin wannan naɗi. Ya bashi wani ministan mana a wani ɓangare daban, ko ya bashi wata ma'aikata mana, ga nan mukamai nan rututu, ga ma maganar ambasada, ya tura shi wata ƙasa mana ya wakilci Najeriya.
Da ya kai minista ne?
A'a, to ai wato tsira da mutunci ai shine ake magana. Ya za ka naɗa wanda yake da zarge-zargen matsalar tsaro kuma ka ce ya yi maganin tsaro?
Zarge-zarge an tabbatar ne, amma yanzu gashi kuma shi ya je karɓo waɗannan yara da su 24.
To ai karɓo su ɗin watakila akwai ranar da aka tanada na akwai baƙin fitan kunya da Bahaushe kan ce. Watakila akwai waɗansu na garkuwa na fita kunya, za a ce to tsaya, ran da aka kama waɗanda za a iya sako gwamnatin Najeriya gaba. To yanzu ranar Matawalle ta zo, kuma yana zuwa Neja ɗin ya san 'yan bindigar yana zuwa Kebbi, amin.
Yana zuwa Kebbi, Kebbi.
Watakila ya san 'yan bindigar.
To kaga sannan ya yi amfani, ya ma 'yan Najeriya amfani kenan.
To, amma wannan ai haƙar rijiya, wato ci gaban mai haƙar rijiya ne wannan.
Na.
Idan har za a riƙe Matawalle saboda idan 'yan bindiga sun yi wata ta'asar da za ta kunyata gwamnatin Najeriya, a saka shi a gaba ya yi magana da su, saboda an ce har yanzu yana da lambobinsu.
Malam Umar, kar ka manta fa kamar gwamnatoci irin suka tsina sun yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga. Dole ba ka yin sulhu da wanda baka sani ba. Shin laifi ne wannan sulhu da aka, kamar jihar Katsina, Aminu Bello Masari yana gwamna ya yi sulhu da su sau biyu, suka karya sulhun nan, ya ce ba zai ƙara ba. Su abun ba abun mamaki ba ne kenan gwamna wanda ya sulhu da su ya san su.
In sulhu za ka yi, ka yi sulhu.
An yi sulhu amma bai yiwu ba.
Idan yaƙi za ka yi da 'yan ta'adda, ka yaƙi.
Shi Nasiru El-Rufai yana gwamna ya ce ba zai yi.
To shi Matawalle me yake yi ɗaya?
Shi ai ya yi sulhu da su shi ma lokacin nan.
A shi yanzu a matsayinsa na minista, ƙaramin minista, akwai fa zarge-zarge da yake da su fa na hukumar EFCC. Wannan fa duk ba a magana, an jingine su. Su ma wannan zarge-zargen nan for again, to ba shi ne ya damu 'yan Najeriya ba.
So me yasa aka jingine su? Me yasa ba yanzu me yasa?
Yanzu me na kawo shi kuma ka naɗa shi a ministan tsaro? Idan sulhu zai yi, kamar yadda yake da lambobinsu, yake da waye, yake kiransu gidan gwamnati a zargin, to ya kira su mana in zargin ya tabbata ya san su, wane ku ajiye mukamanku, in ma tukuici ne ga abin da za a ba ku.
Ai an sha yin haka da su ba sai su karya.
To sai a yaƙe su.
Da ai abin
Amma ake yaƙan su, an gaya maka an yaƙe su?
To amma yaƙin ne
To bari mu tafi hutun muka dawo za mu koma wurin Hajiya Madina da wannan maudu'i.
Gaskiya ne.
Ku goma a cikin shirin.
Kasance da tashar gidan talabijin ta Tozali TV. A wannan tashar za mu riƙa kawo muku ƙayatattun shirye-shirye daga arewacin Najeriya da ɗimbin al'adun al'umma da ke nahiyar Afirka masu ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa da suka haɗa da bukukuwa, kwalliya, yanayin rayuwar zamani, taɓa kalashe, kayan kwalisa, jita-jita da ta shafi taurari, shahararrun fina-finai da wasannin ban dariya masu nishaɗantarwa. Ku ci gaba da kasance da tashar Tozali. Za ku iya bibiyar mu a kafar sadarwar mu ta YouTube at Tozali TV ko adireshin mu na yanar gizo ta Instagram at Tozali. Tozali TV, idan ku a ko'ina ɗauke da duk abin da ya shafi nahiyar Afirka.
To masu kallon mu kamar da wata rabin lokaci. Hajiya Madina, muna kan wannan maudu'i na Matawalle da yake shakwaranniya na Bola Ahmed Tinubu, yana shan kwaranniya wajen a cire shi. Babu wanda ke cewa ku bincika ku ga gaskiyan al'amarin nan. Kuma an cire shi aka bincika ba gaskiya, ba za a da shi ba.
To ko tsoro ake ji ba a san a faɗa. To ai ga mu muna ta faɗa a nan.
Eh to Kuna ta faɗa ku.
To wancan karan ma na faɗa ni ce da shi Matawalle da Muhammad Badaru Abubakar gaba ɗaya cikinsu a jerin abubuwan da aka ce sun karanta a makarantu ba harkan tsaro a cikin kowane ɗaya. To amma shugaban ƙasa ya ɗauke su su biyu 'yan arewa kuma ya ba su wa'annan mukamai saboda ai arewa ce ta fi jigatuwa a harkan tsaro.
Ita ce aka fi, me zan ce ne, aka fi wulakantawa, aka fi lalatawa, aka fi muzantawa a harkan tsaro a wannan ƙasa tamu. In ma yaranmu da suka tashi suka zama 'yan ta'adda masu kama mutane domin karɓan kuɗin fansa sun koyo ne daga 'yan kudu, wayanda dama aikinsu kenan su yi kidnapping ɗin mutum a biya su su saki. Su ba kashewa suke ba. In sun nemi kuɗi aka ba su, sai su karɓi kuɗin su amfani da kuɗin su saki mutumin da suka kama. To namu da suka zo sai sun karɓi kuɗin sai su kashe mutumin ko su kashe iyalinsa da suka kama. To namu sai fi na kuɗin ƙarfi. To sai ina ga ya naɗa wa'annan biyu daga arewan ne saboda ya gani ko za a iya samun ci gaba wajen shawo kan harkan tsaron. Su ne suna ministoci dukansu biyu, su haɗa kai su tattauna, su nemi manya waɗanda ya kamata a kawo dalilai ko me ake ce musu ne, jadawali na magance harkan tsaro, su yi amfani da shi a matsayinsu. Ba ɗaya. Ka gani? To in ma cire Badaru za a ce shugaba Tinubu
Badaru fa ba lafiya ne ya tafi.
To ai hujjan da ya ba mu kenan. Ko a wancan karin ma da muka yi magana, ai abin da muka ce ya faɗa, ya ce ba shi da lafiya ne. To yanzu sai ake neman kwatanta shi da yadda aka yi cire Christopher Gwabin Musa daga general ɗinsa, ya sauke shi a soja, kuma nan da nan ba ma bari ya yi wata ɗaya ba, wuta wuta aka dawo da shi ministan tsaro. To dole ai ni na goyi bayan a mai da shi ministan tsaro.
Tunda saukansa ya bai lalace kuma.
Masha Allah. Daga saukansa abu ya lalace. Kuma ɗora shi a ministan tsaron, an ɗora wanda ya san aikin. Tsohon soja ne za a ce masa, duk da cewa bai tsufan ba. Ehe, bai tsufa a barin soja ba, amma soja ne ƙwararre wanda ya san menene tsaro, ta yaya ake fuskantar harkar tsaro. Saboda haka in aka yi sauri saurin naɗa shi, an naɗa shi ne domin duka kuma ka duba an naɗa shi kuma still ɗan arewan ne. An naɗa shi dole ne abin da aka yi a arewa ya dame shi. Kuma a lokacin da ya jawabi a zauren majalisar dattawa ai ya faɗa. Ya faɗa ya ce abubuwa da dama da aka yi da ya kamata a ce manya irinsu sun yi magana a bididdige a gano yadda wa'annan abubuwan suka lalace ba a yi ba. Ya yi wa 'yan ƙasa alkawali zai ɗau mataki, amma da me? Da goyon bayan mu 'yan ƙasa. Ba zai iya yin wannan aiki shi kaɗai ba, sai an haɗa hannu. To kuma hakan ya faɗa. Sauran ma da sun haɗa hannu da ƙwararru irinsa, da ƙila an shawo kan abin. Ka gani? Saboda haka magana ce ta gaskiya, in dai za a yaba ma shugaba Bola Tinubu na kawo Christopher Musa Gwabin, to a yaba masa. Ni dai na yaba masa. Ai mutum an ce tara ne bai cika goma ba ko? In ya yi kuskure a baya, to yanzu ya gyara. Ehe, saboda haka ba wani abin nan matsawa kuma da ake yi cewa a binciki Bello Matawalle ko a cire Bello Matawalle, ai Badaru ba a nuna mana cewa cire shi aka yi ba. Nuna mana cewa aka yi shi ya rubuta da kansa zai ajiye ya je duba lafiyarsa. To in Matawalle na da hujja shi ma na aje aiki, to sai ya rubuta shi ma yana da wani dalili da ya sa, ehe, ko larura ko wani abu daban da yake so ya ajiye aikin, in za a bashi wani abun a bashi.
To masu kallon mu, bari mu tafi wannan batu na mutane 'yan siyasa suna ce za mu shiga harkar siyasa yanzu. Mutane suna ta maganin cewa fa Bola Ahmed Tinubu nan shugaban kasa, suna ta zargin sa. Kun san duk abin da aka ɗebo sai a ce shugaba ne, yana ƙoƙarin ya mai da Najeriya ta zama one party system, jam'iyyar APC kawai ita ce jam'iyya guda ɗaya. Bola Ahmed Tinubu an taɓa turke shi da wannan tambaya, ya ce a'a. Ya ce shi baya cewa kowa ya bar jam'iyyarsa ya dawo tasa, amma fa duk wanda a ra'ayinsa ya dawo kuma ba zai ce a ba na son ka ba.
In ka dawo a ra'ayin
Amma mutum magana ya je ya ce wa ya ce dan siyasa yake, magana ya je ya ce kowa ya dawo jam'iyyarsa baya cewa haka, amma kuma duk wanda ya tunkaro ya ce ina son jam'iyyar ka, ba zai ce ni ba na son ka ba, zai ce ƙofa abu take, bismillah. To yanzu dai a wato ƙarshen tuka tiki tik, idan ka tafi kudu maso kudu za ka ga cewa akwai wato jihohi kamar guda shida. Akwai jihar Delta, akwai jihar Akwa Ibom, akwai Edo, akwai Cross River, akwai Rivers, akwai Bayelsa.
Duka ma APC ne kawai.
A wajen jihohi 20 da wani abu ne.
Kwanan nan wai Fubara ya dawo jam'iyyar APC Shekaran jiya.
Shekaran jiya jiya.
Idan ka tafi kudu maso yammaci maso gabashi, Jihohi ne na Igbo wanda ake cewa Inyamurai, su dama ba a san su ma da shiga jam'iyya mai ci ba. Amma yanzu in ban da jihar Anambra da jihar Abia, su ne Abia tana LP, Anambra tana APGA. To don ka tafi South West kuwa, ƙasashen Yarbawa, OO State nan, Oyo, Ogun, Ondo, Osun, to Oyo ne kawai Kaɗai take PDP.
Oyo ce kaɗai.
Jihar Lagos APC, Ekiti APC, Ogun, Ondo, Osun tana Accord.
Amma Osun kuma tana Labour. Accord kai.
Amma Osun a daidai ke kwanan nan shi ma APC yake son ya dawo.
Kwana 3 kenan da koma
Ya koma. To ya koma Accord, amma an ce shi ma dai yana dai shirye-shiryen komawa. To wannan abu Ya koma Accord.
Ya ma koma Accord.
An ka zo ku arewa dama, an ka zo North Central, jihohin Benue, Plateau, Nasarawa, Niger, Kwara da Benue da Kogi, a ba da Kaduna North West gaba ɗaya, in banda jihar Plateau.
A jihohin arewan kake
A'a, mafi tsakiya. North Central, a yaro arewa tsakiya, Benue, Niger, Kwara, Nasarawa da Kogi da Plateau. Jihar Plateau ita kaɗai ce jam'iyya ta PDP.
Kaɗai ce.
A arewa ta
Idan ka tafi yankin ku kuwa na gabas masu wari mata gaba, mun banda jihar Bauchi.
A akwai uku.
Akwai Bauchi, sai Adamawa.
Uku uku ne, har da Taraba ai bai
Haka.
Ai yana ta faɗa ne.
Ai bai dawo ba, amma zai dawo.
A zai da
Ya faɗa.
Ya faɗa zai dawo.
To amma idan ka zo kuwa North West mai jihohi bakwai, jihar Kano ce rak take NNPP, sai kuma Zamfara.
Zamfara.
Su kenan. Malam Umar, wai akwai fa, wato in ka ji gangami fa da labari.
Wato wannan ya tabbatar da maganar da Bahaushe ya ce, mai doki ya koma
kuturi.
Da ita wannan jam'iyya ta PDP ita ce kan gaba wajen ƙarfi da yawan gwamnoni da sauransu, ta ce za ta shekara 60.
da ta ce za ta shekara 60 tana mulki.
Shine wani ya ce ashe kuskure ta yi, 16
16 ne, shidan ya fito ne.
Ba 60 ba.
Haka shida ta fito.
Yawa.
Wai ana ta faɗa cewa yadda jama'a ke ta kwarara cikin jam'iyyar PDP a Za ta fa cika ta batse, ta ma fashe fa.
A lokacin.
Ku yi a hankali, waye waye suke cewa a ta zuwa.
To mu dawo kan maudu'in. Ni ban yadda da akwai maganar cewa Najeriya sannu a hankali tana komawa kan single party system, jam'iyya ɗaya. To amma ban yadda da alƙaluman da ake badawa na cewa a'a, barazana ake wa waɗansu gwamnoni ko kuma tayin kuɗi ake na, a'a, ban yadda da wannan ba. Ai ba za ka yi wa gwamna wanda kowane wata yana da adadin biliyan kaza da ake tura masa na rabon arzikin ƙasa, ka ce wai an ce wai za a ba wa kowane gwamna biliyan 5 ne ko nawa ne ya dawo jam'iyyar, ko biliyan 1. Ai kaga hankali ba zai ɗauki wannan ba. Amma ta ina za a zargi shugaba Tinubu? Akwai eh mana, a dole shi kuma ka ɗora masa alhakin ruruta wuta a cikin jam'iyyun adawa. Eh mana, ai babu gudun tsira ake na tafiya jam'iyyar APC, saboda idan ka tsaya a PDP ko a ADC yanzu da ake magana, ina Kano fa? Babu wato maɓoya ne a waɗannan jam'iyyu. Wato kuma kowane wanda yake kan madafun iko so yake maimaita, ko in ya gama ya kawo nasa ya dasa, saboda gudun bincike da makamantansu. To yanzu jam'iyyar PDP ɗin, watakila za mu iya ganin irin aikace-aikacen da tsohon gwamnan Rivers ya yi wa shugaba Tinubu na lalata jam'iyyar PDP, wanda har ya tilasta wa irin su Atiku Abubakar, su wane ne, su Makarfi, kowa ya fita a jam'iyyar. Yawa, to wannan dalili za a iya zargin shugaba Tinubu da cewa da she ya yi don a lalata jam'iyyar. Idan jam'iyyar ta lalace yanzu, idan ka zama a jam'iyyar PDP kana son kuma ka yi takara a 2027, to ɓangaren wa kake? A wani tsagin jam'iyyar kake da za ka yi takara? Shi Wike da tawagarsa sun tafi kotu, ɓangaren Kabiru Tanimu Turaki sun tafi kotu. Wannan sun yi convention, waɗannan kuma sun ce kotu. To yanzu kotun nan za a yi ta yi, a yi ta yi, a ce kila ma a yi maintaining status quo, kowa ya tsaya inda yake, a yi ta jan kafa har a shiga zaɓe, don burinsu kenan. Idan aka tafi zaɓe kuwa a haka, to kaga kai in ɓangaren Wike kai takara, daga baya kotun koli ta ce jam'iyyar Kabiru Tanimu Turaki ce Kaga kai ka faɗi, kamar yadda aka yi wa Yari, Abdulaziz Yari a jihar Zamfara a 2019, abin lamarin da ya kawo Matawalle kenan akan karagar mulki.
ta gaskiya.
Sa'annan in kuma ka ce a gefen Tanimu Turaki kai takara, nan kotu ta zo ta ce ɓangaren Wike ke da gaskiya, to a ina kake? Kaga wato babu masaka tsinke. Yanzu duka maganar da ka yi da lissafin da ka kawo a nan, jam'iyyar PDP da yanzu saura mata gwamna shida, ƙwaya shida. Da tana da wajen shigowar Tinubu tana da 10, yanzu saura shida. Shidan ma na Taraba yana ya ayyana ma zai tafi, saura su biyar. Biyar ɗin ma yanzu da ake magana ɗaya ne fa kawai jam'iyyar PDP take da shi a kudancin Najeriya ɗin. Duka sauran suna arewa ne. Yanzu jam'iyyar Sannu a Hankali dama ta 'yan arewa ce, 'yan kudu suka ƙwace ta, yanzu ta sake dawowa jam'iyyar arewa. To kaga kenan yanzu meye Wike yake yi a cikinta? Watakila ya gama kwangilar da aka saka shi, kila jam'iyyar ta koma hannun mutanenta. Bala Ƙaura, Fintiri, Dauda Lawal da kuma Mutfwang. Ni wannan suna
Mutfwang na Plateau.
Su ne. Sai kuma wannan Oyo, wannan menene sunansa? Makinde. Su kaɗai ne kawai jam'iyyu. To dole mu yarda cewa sannu a hankali Najeriya tana komawa wannan ɓangare, amma yanzu inda adawar take son ta yi ƙarfi shine ɓangaren jam'iyyar ADC, wanda tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya koma cikinta, wanda dalilin dawowansa yanzu ya ɗan ƙara wa jam'iyyar ruhi tana tafiya. Amma idan ka kula da irin barazanar da ake na ɗauki ɗaya-ɗaya ga 'ya'yan jam'iyyar, kamar yadda yanzu haka Atiku Abubakar Malami yake hannun hukumar EFCC, ana tuhumarsa da laifin ɗaukar nauyin ta'addanci, laifukan kuɗaɗen rashawa da kuɗaɗen Abacha da aka kwato daga Switzerland, da ga sunan zarge-zarge da yawa, wajen triliyoyi ne ake nema a hannunsa. To shi kansa Malam Nasiru Rufa'i yana nan ana iza ƙiyarsa. Akwai Aminu Tambuwal, wanda tsohon gwamnan Aminu Waziri Tambuwal. To waɗannan duka manyan jigogi ne na jam'iyyar wanda ake jin cewa za su taka rawa, amma kuma matsalar shine har yau ɗin nan fa ba mu ji wani amo, ba mu ji wani yunƙuri, ba mu ga wani ƙoƙari da jam'iyyar ta yi na sato hankalin gwamnoni da za su dawo cikinta ba. Har yau babu. Ko shi Adeleke ana tunanin ko watakila ya koma APC ko ADC, amma da ƙarshe ya koma jam'iyyar Accord. To kaga jam'iyyar ADC ma kamar zaka ce ba ta da alƙibla, domin talaka kaɗai ba zai iya gamsar da kai a kan akwatu da zaka iya samun zunzurutun ƙuri'u ba tare da gwamnoni ba. Siyasar Najeriya ta canza. To amma Allah masani, daga yanzu zuwa tsakiyar shekarar 2026, to dai za a iya walƙiya, za kuma a gane inda jam'iyyun suka sa gaba, inda ma akalar dimokuraɗiyyar Najeriya ɗin ta sa gaba. Amma a yanzu dai tukun akwai duhu, amma dai hasken ana kallon yana ƙara tafiya ne zuwa ga ita jam'iyya mai ci, duk kuma da irin baƙin jinin da take da shi ga talaka, amma dai manyan 'yan siyasa suna rububin.
Hajiya, Umar ya ce hoton har yanzu dusu-dusu yake, bai fitowa rangadadau a gani.
Na me? Hoton wa?
Hoton yadda Najeriya, aƙiban Najeriya za ta koma idan aka ce yadda ake tururuwa gwamnoni suna ta komawa. Ko da ke waɗansu sun ce gwamnonin nan badan sun koma ba shi ke nuna nasara ba.
Malam, ƙwarewa ce ta 'yan siyasa ke kawo mu cikin wannan yanayi. A lokacin da PDP ke mulkin, ai an samu irin wannan. To da wannan ministan birnin tarayya da ake kuka da shi cewa shi ne ya kaza, ya sa kafan ungulu, ya wane ne, ya fito da gwamnoni yan uwansa su shida, har da wannan Makin din da kake faɗi, su ne jagora na fita na cewa kaza, suke goyon bayan Tinubu a lokacin. To in dai mutum ƙwararre ne a fannin siyasa, bai kuma taka rawarsa ba, yana jiran wani ya taka masa, ai ko kaga yana jira ya faɗi. Ya za a yi a ce Tinubun nan shi kaɗai shi ne mai jawo ra'ayin gwamnoni su dawo jam'iyyar APC? Wasu ma sun yi magana cewa duk gwamnoni nan masu komawa jam'iyyar da ke mulki yanzu suna gudun kada a tuhume su ne. To ba a tuhumi gwamnoni ba ne da wayanda suka riƙe mulki suka abin nan? Ana tuhuma, inda ya zama dole a tuhumi mutum za a tuhume shi. Saboda haka ni abin da ni na gani na kuma sani shi ne, yanzu lokaci ne na zaɓe ya gabato. In aka zo aka ce siyasa ne a Najeriya, lokaci za a yi na zaɓe da menene, haka za ka ga ca ai ta wannan a fita a koma jam'iyya mai mulki, ai wane ne, ai wane ne, ana Gama zaɓe, Muhammad Iskil, sai ka ga kamar An yi ruwa an ɗauki.
an yi ruwan ɗauki.
Can daga baya kuma sai a fara fitowa. Masu neman Su ɗauki takardunsu a hannu a ambulan mai ruwan ƙasa, suna yawo da shi ofis ofis, kai wa wani babba, kai ma wani kaza, saboda ana neman mukami.
mukami.
Ba a samu ba kuma sai a dawo dandalin sada zumunta da wurin mu 'yan jaridun nan, a same mu a ce da Allah an gano cewa akwai laifi a wani wuri da aka yi abu kaza, mai ta surutu a kai saboda a samu gyara. Ai ita ce siyasar. Da a PDP ma an yi wannan korafin, ye Najeriya za ta koma jam'iyya ɗaya gaba ɗaya, ko ina aka tafi PDP. Yanzu ma APC haka ne, bari ita ma ta cikan. In ta ci, za ta batse, za ta kuma fashe ɗin.
A'a, wannan hasashe ne ko fata ne?
A'a, ba fata ba, na faɗi dai gaskiya ta kenan.
To, hasashe ne.
Da jam'iyyar PDP ɗin ai ta yi wannan cikan, kuma wani yake ikirarin ta cika. Ta cika, ta cika, ta zo ta fashe.
Na'am.
Yanzu ka dubi taron da PDP ta yi. Da fili ne fa ɗungurungun.
Kamar Eagle Square.
Kamar Eagle Square ake ɗauka. Kowane irin taro da PDP za ta yi.
Kowace jiha.
PDP ta yi taro a ɗan ɗaki haka cikin hannuna.
Sai su Bala Ƙauran Bauchi.
Fi sabilillah. Yanzu a ce gwamnoni sun rage nawa kuka ce, shida ko?
Shida.
Shida ne suka rage a PDP.
Shida ne.
Cikin 36. 30 gaba ɗaya sun zama jam'iyya mai mulki.
Ya, akwai da yake akwai ANPP a Kano, akwai Labour.
Guda nawa? Uku kenan. To, 27 duka jam'iyyar APC ce mai mulki. To, kuna ganin in a ce a lissafe jihohi 27 an samu abin da ake ce ma two-third majority.
An samu.
Kuma yawancin jihohin nan na fitowa suna bugun ƙirji su ce su fa Tinubu nan sai ya tsaya takara a Kano.
Kano ma na ga sun yi, na ga sun
To mu dai haƙura. Dan duk iya iyawan mu yanzu ba za mu iya kada kashi two-third majority na wayanda suka fito a jam'iyya ne ba. Da wuya.
To, Allah ya fishe mu lafiya. A gurguje bari mu shiga wannan batu mai muhimmanci. Muna nan da ya arewa har yanzu, mun dawo arewa. Kamfanoni da yawa, hajiya, a arewacin Najeriya sun rushe. Wato idan kika je jihohi kan manyan jihohinmu na arewacin Najeriya, kika je jihar Kaduna, kina zuwa wurin textile na su Notex, su UNTL, su KTL da sauransu, za ki ga yanzu motoci ake saida a ciki, sun zama kango wurin Kalafanzi Avenue ɗin nan. Idan kika je Kano, kika je Sharaɗa Industrial Estate, za ki ga kamfanoni sun mutu. Idan kika je Bauchi, akwai kamfanonin mota, ana jin staya lokacin, za ki ga babu ta. Yawanci kamfanonin nan sun lalace, sun durƙushe. Amma da Allah ba a zalumin bawa bane, an samu fitowar waɗansu dai kamfanonin su ma wanda da ba su, kaga da ba irin wannan kamfanin mai naku na Bauchi ɗin nan, Shafa yake ko wani ne, kaga da duk ba su, irin su irin nan duk ba su da sauransu. To, amma dai manya-manyan kamfanonin nan wanda za ga akwai kamfanin da ke da ma'aikata 3,000 kamar UNTL, duk yanzu ba su da aiki. Malam Umar, me ke faruwa ne?
To, abubuwa da yawa suke faruwa a Ezekiel. Wato wannan maudu'i na so a ce za mu yi sukuwa a kansa a cikin yawa isasshen lokaci da yawa da za mu fi yawa. To, watakila in muka ɗan shafa, wato takaicin yana da yawa. Kuma wannan ɓaraka ta faru ne bayan fara wannan jamhuriya ta huɗu ne ko ta biyar ne da muke ciki yanzu, daga 1999 zuwa yanzu, kusan kamar wato wutar daji haka kamfanonin arewa suka yi ta kamawa da wuta, suka yi ta durƙushewa, suka zama kufai. In kana lissafi ma da yatsunka har lissafin ya ɓace. Yanzu in har za ka tantance waɗannan kamfanoni da koma bayan da aka samu na arewacin Najeriya, to aiki ya same ka. Za ka yi wato bahasi ne da ƙasidu masu yawa akan wannan takaici. Na ɗaya dai, kamar wato an ƙaƙaba mana wannan yanayi ne, kuma da taimakonmu da tunaninmu da irin yanayin da muka tattauna na ɗan arewa, muka kai kanmu cikin wannan, muka karɓi wannan dama. Kamar a ɗan arewa jira yake ma a busa ƙaho. Ina da shi, wane bai da shi, da haka idan har na rasa, kowa ma ya rasa, shi kenan. To, irin wannan hasada da ƙyashi da baƙin cikin ya riga ya shige mu. Adadin kamfanoni da za ka iya lissafi a Kano suna nan da yawa, na saƙa, Da kamfanoni na kayayyakin masarufi da sauransu Da su taki, su kamfanonin kaza, wanda kuma miliyoyin al'umma ne fa waɗannan kamfanoni suke ba aikin yi.
Dukkan wani kamfani da kake tsammani.
To yau duka waɗannan babu su, ga talauci, hatta ɓangaren noma ɗin da Najeriyar mata da arewacin Najeriya take dogara a kansa, shi ma yanzu sannu a hankali noman ya lalace. Babu taki, ba kaza, ba kaza, babu kayayyaki na noman zamani ɗin da makamantansu. To wannan irin yanayi, ga uwa uba ma shine abin da na mance da shi, shine ƙarancin wutar lantarki. Wasu na zargin cewa shugaba Olusegun Obasanjo ya fara kawo wannan a ɓaraka a arewa ta fuskar rage mata ƙarfi ta ɓangarori da yawa. Da a shigowansa muna da bankin Arewa, muna da jaridar Arewa ta New Nigeria, muna da gidan rediyon Arewa na FRCN, wanda zaka ce gidan rediyon Kaduna kowane gida ana sauraro, kuma saƙo ne iri ɗaya. Duk abin da za a yi a ƙwaryar arewa ana tafiya kudanci da arewaci da kowane kusurwa. Amma yau duka waɗannan abubuwa sun kau. Sannan ka inji inda ake ke samar da ruwan, wato wutar lantarki, ba ma a Najeriya ba, har a waɗansu ƙasashe irin su Nijar da Kamaru da Chadi, to a arewa suke. Amma sannu a hankali sai da aka yi kisisinar da aka karkatar da wannan wuta zuwa kudancin Najeriya. Yanzu in kana maganan kamfanoni masu rai, masu aiki, masu zamani, to sai ka tafi jihohin Lagos da Ogun da Oyo da ina, a can suka koma. Me ya samu harkar wutar lantarki? Sannan arewa idan ana magana cewa in har wani shugaba ya zo ya yi amfani da ƙarfin gwamnati ya ɓata al'amura, to ana buƙatar kai ma in ka zo shiga cikin gwamnatin mana ka yi amfani da irin wannan ƙarfin ko da wannan daman, kai kuma ka gyara. Amma sai a ce ai wancan ba kan ka'ida yake ba, yanzu wannan ma idan aka zo aka yi ba zai zama akan ka'ida ba. Allah ya ji kan Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. Lokacin da ya zama firimiyan Arewa, sai ya kula da ma'aikata gaba ɗaya. Duk ma'aikatar da ya je a arewa fa, a iya wato a hurumin da yake shugabanci, sai ya tambaya waye shugaban wannan kamfani, sai a ce ai wane Emmanuel ko wane ne can, wane Victor, wane ne, duka yan kudu ne suka zo suka hau kan mukamai suna aiki. Sai ya tambaya to me ya faru, sai a ce ai su waɗannan ba su yi karatu ba, don haka mu ne muka yi karatu, mu ne za mu riƙe. Kaga shikenan an ga. To sai ya ga to tun da haka ne bari a yi wata dabara mana. Sai ya kawo dabara cewa to shikenan yanzu bari a ɗauke. Sai ya kawo scholarship na cewa bari a tura wasu Ingila, wasu Amerika, wasu ina ne Brazil, wasu ina, su je su koro karatu. Sai waɗannan suka fara tunani, ah to ai su ya kamata su je. Su ce to ai kai kayi karatu, ka bar wannan shi da bai yi ba, ba ka ce bai yi karatu ba, bari ya je. To a haka Sardauna ya samu ya yi nasara, wanda suka je karatun suka dawo, sannu a hankali sai suka riƙa maye gurbin, tunda dama rashin karatu ne ya sa aka tsige ni a yankina, a inda nake da abin nan, to yanzu gashi nan na yi karatu. To a haka sannu a hankali Sardauna ya ta tsame hannun 'yan kudancin Najeriya na cewa ku koma kuma ku yi shugabancin inda kuka fito. To amma wannan kyakkyawan legacy, kyakkyawan abin koyi da su Sardauna suka gadar wa Najeriya, sannu a hankali yana ta rushewa, yana ta rushewa. Ba wanda zai iya samun wata matsala ya ce ga yadda za a gyara ta, sai dai a tafi a rayu da ita haka. Ko marigayi shugaba Muhammadu Buhari bai taɓuka komai akan
Akan wannan matsaloli. Hajiya, na san yar Kaduna ce ke, kin san matatun masakun nan da suke, in kin je kwa kin je yan tafiya kwanan nan, kin ga yadda suka zama kufai, ya kike ji a zuciyanki?
Wannan abu na ƙona min rai iskil. Magana ta gaskiya, da gangan da gangan aka dasa mu arewa wannan ɓangare na karyata, saboda dama a rugu-rugu da arewa da manyanmu ke cewa su ne masu ilimin mulki, su ne masu ilimin kaza, su ne masu, kuma an tabbatar da haka. Hanyar kawai da za a bi a karya arewa shine abin da aka yi yanzu aka karya mu. Kuma manyanmu ba su taimaka mana ba. Kamata ya a ce lokacin da aka tasamma irin wannan bayani yanzu da Umar ya yi na zamanin Obasanjo da aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza nan, su gane, su hanga, su lura cewa an kawo waɗannan abubuwan ne domin a karya arewan nan. Kuma suka ƙi, ko kuma suka rufe idanunsu, suka nemi kyautata ma kansu na abin da na faɗi ɗazu na suka zama ramin kura daga su sai 'ya'yansu. Ka gane, suka rufe idanunsu suka bari, suka ce eh to ai ni yanzu shekaru na ma sun kawo jiki, kila ma in na tafi yanzu to waye rage?
Ba sa tunanin 'ya'yansu da jikoki da za su taso. Wato in sun taso an riga an ma 'ya'ya ilimi, su ma sai ma 'ya'yansu ilimin da za su fita daga wannan kangi. To ga mu nan, ilimin ne, duk shekara ɗalibai za su fito kusan 30,000 daga jami'a ɗaya. Kashi 70 cikin wa'annan 30,000 ɗin 'yan arewa ne. To me ake yi da karatu?
Baya biyan buƙata.
To ga daidai da takardansa ta digiri dai yana sai da fiye wata.
Wannan kwasan shara a Lagos.
To wani na kwasan shara a Lagos, wani na gara mai kwasan shara. Don ko in yi amfani da basirarsa na samun kuɗin shiga a kwasan shara, zai yi motocin kwasan shara da zai zama gaba ɗaya zai zo ya zama
mai arziki. To me sai da fiye wata ga yamu kuma digiri ne.
Hajiya, za mu dawo kan wannan maudu'i makon mu saboda lokacin ya yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Wannan maudu'in za mu shine na farko insha Allah in mun zo mako mai zuwa. Muna godiya ƙwarai Malam Umar daga Kaftan Hajiya Madina na Dabo, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya. A madadin abokan aiki Paul Madaki da sauran abokan aiki da suka ba da gudunmawa, Muhammad Iskila Abdullahi ke cewa bisalam.